Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Gwamnatin tarayya ta ce daga ƙarshen watan Yunin shekarar da muke ciki ta 2023 za ta daina biyan tallafin man fetur a faɗin ƙasar nan. Ministar albarkatu, wato ministar kuɗi, kasafi da tsare-tsare, Zainab Shamsuna Ahmad ita ce ta bayyana hakan a sa'ilin gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2023. Hajiya Zainab ta ce gwamnatin tarayya ta ware kimanin naira tiriliyan 3 da biliyan 360 domin biyan tallafin man fetur ɗin a cikin watanni 6 na farkon shekarar 2023. Ministar ta ƙara da cewa hakan na daga cikin tsarin tsawaita cire tallafi zuwa watanni 18 da gwamnatin ta bayyana a shekarar da ta gabata. To a nan ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce ƙasar nan za ta duba buƙatar taimakon makamashi, musamman ma man fetur, da gwamnatin ƙasar Burundi ta gabatar mata. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasa Femi Adesina ya sanya wa hannu, shugaba Buhari ya alkawarin ne bayan karɓar bakuncin ministan kuɗi, kasafi da tsare-tsare na ƙasar Burundi, Audace Niyonzima, a fadarsa da ke Abuja. Sanarwar ta ce Buhari ya tabbatarwa da minista Niyonzima cewa Najeriya za ta taimaka wa ƙasarsa ta hanyoyi da dama a ƙarƙashin inuwar zumunci da 'yan uwantaka da ke tsakanin ƙasashen nahiyar Afirka. Shugaba Buhari ya ƙara da cewa ya san yadda ƙasa ke ji, musamman ma idan tana fama da ƙarancin makamashi, tare da yin alkawarin cewa zai tura batun ga babban kamfanin mai na ƙasar nan NNPC domin duba buƙatar. Buhari ya ce yanzu batun zaɓen ƙasar nan da batun saukarsa daga kan mulki ke gabansa, tunda dai ya yi wa'adi biyu da kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba shi dama. A nasa ɓangaren, ministan na Burundi ya yi wa ƙasar nan fatan alkhairi a manyan zaɓuɓɓukan da ke wato da za ta gudanar a cikin wannan shekara. Yanzu kuma sai fagen siyasa, inda gabanin yin gangamin yaƙin neman zaɓe a jihar Kano a ranar Laraba, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC mai mulki Bola Ahmed Tinubu ya gana da ƙungiyoyin malaman addinin Musulunci na yankin arewa maso yammacin ƙasar nan. A yayin ganawar, Tinubu ya yi alkawarin cewa zai kafa hukuma ta musamman da za ta magance matsalolin almajiranci a shiyar arewacin Najeriya. Malamai daga ɗariƙu daban-daban ne da kuma ƙungiyoyin musulunci daga jihohi bakwai na shiyar arewa maso yammacin Najeriya suka halarci gangamin a Kano domin sauraron jawabi mai kunshe da alƙawura daga bakin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu. A cikin jawabin ɗan takarar na APC ya yi alkawarin kafa hukuma ta musamman da za ta kula da almajirai da suka shafi matsalolin almajirai a yankin arewacin Najeriya, yana mai cewa muddin aka zaɓe shi, ya yi alkawarin zai yi aiki kafaɗa da kafaɗa da malaman addinin Musulunci domin lalubo hanyoyin kawo ƙarshen matsalar almajirci a arewa. Baya ga haka, Bola Tinubu ya yi alkawarin farfaɗo da masana'antu a arewa, musamman ma a birnin da kewayen Kano, wato da birni da kewayen jihar Kano. Tsohon shugaban mulkin sojan ƙasar nan Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya musanta rahotannin da wasu kafafen sada zumunta suke wallafawa na cewar yana goyon bayan takarar Peter Obi na jam'iyyar Labour a zaɓen shekarar 2023. Wata kafa ta wallafa cewar IBB ya ayyana goyon bayansa ga Peter Obi kamar yadda tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo ya yi ga ɗan takarar. IBB ya musanta hakan ne ta hannun mai magana da yawunsa Prince Kasim Fegboa, inda ya ce mai gidansa IBB bai fitar da wata sanarwa akan goyon bayan takarar Peter Obi ba. Kasim Fegboa ya kara da cewa tsohon shugaban ƙasar bai da wani shafi a Twitter. Ya bayyana cewa wannan labarin na kanzon kurege ne, inda kuma ya yi kira ga 'yan Najeriya da su yi watsi da rahoton domin bai da wani tushe ballantana makama. Ya sanar da cewa idan har mai gidansa zai yi wata magana, yana fitar da sanarwa ne ba ta kafafen sada zumunta ba. A yayin da ya rage ƙasa da makonni 8 a gudanar da babban zaɓen ƙasar nan, hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ta ce akwai akalla mutum miliyan 6 da dubu 700 da ba su karɓi katunan zaɓensu ba. Wani rahoto da ya fito daga ofishin INEC a jihohin ƙasar nan A ranar Talata ya nuna cewa akwai katina kusan miliyan 6.700 da ke ƙunshe a cikin ofisoshin INEC a jihohin ƙasar nan 17 da kuma babban birnin tarayya Abuja. Tun da fari da hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ta bayyana cewa za ta fara rabar da katunan zaɓe daga watan Disambar da ya gabata zuwa ranar 22 ga watan Janairun da muke ciki. Babban kwamishinan hukumar kuma shugaban kwamitin yaɗa labarai da ilmantar da masu kaɗa ƙuri'a, Festus Okoye, ya shaida hakan a wata sanarwa da ya fitar, yana cewa daga ranar 6 zuwa ranakun 15 ga watan Janairu za a mayar da katunan zuwa mazaɓu domin sauƙaƙa wa jama'a karɓar katin. Nan kuma kwamitin Majalisar Wakilan ƙasar da ke kula da kadarori da hukumomin gwamnatin tarayya, wato da hukumomin gwamnatin ƙasar nan suka kwato daga hannun masu laifi, ya gargaɗi hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC da kada ta sayarwa masu laifin kadarorin da a yanzu take gwanjansu. Shugaban kwamitin Adejoro Adeogun ya ce kwamitinsa ya gano cewar akwai yiwuwar waɗanda aka ƙwace wa kadarorinsu su biyo ta bayan fage domin sake mallakar su. Mr. Adeogun ya ce kwamitin nasa zai ci gaba da sanya idanu domin sanin waɗanda ake sayarwa da kadarorin. A cikin watan Disambar da ya gabata ne hukumar EFCC ta fara gwanjon ababen hawa 649 a jihohin ƙasar nan guda tara har ma da birnin tarayya Abuja. Sauran kadarorin da hukumar ta bayyana yin gwanjon nasu sun haɗa da ƙananan jiragen ruwa guda 15 da wani babban jirgin ruwa na dakon kaya a jihar Rivers, wato a jihohin Rivers da Delta da kuma Lagos. Haka kuma a watan na Disamba ne hukumar ta bayyana yin gwanjon manyan gidaje na alfarma guda 144 tare da filaye da ta ce ta ƙwace daga hannun 'yan siyasa da masu riƙe da madafan iko da kuma masu zamba ta intanet sakamakon laifuffukan almundahana da zamba a cikin aminci da aka same su da aikatawa. Yanzu kuma sai batun kiwon lafiya, inda ƙungiyar likitocin ƙasar nan ta NMA ta ce a yanzu haka likitoci 54,000 ne kacal suka rage mata, wato suka rage domin kula da lafiyar 'yan Najeriya fiye da miliyan 218. Ƙungiyar ta NMA ta ƙara da cewa daga cikin likitoci 54,000, 18,000 ne kawai ƙwararru da ke cikin aikin, duk da cewa wasu daga cikin 18,000 ɗin tuni su ma sun bar ƙasar nan. A shekarar da ta gabata ne da fiye da likitoci 2,000 suka bar Najeriya zuwa ƙasashen Turai. Akwai fargabar cewa da fiye da likitoci 4,000 ka iya barin ƙasar nan a sabuwar shekarar nan da muka shigo ta 2023. Da alama kuma yankin arewaci ya fi fama da ƙarancin likitocin bisa alƙaliman da ƙungiyar likitocin ta Najeriya ta fitar. Alƙaliman dai na nuni da cewa yanzu haka akwai likitoci 425 ne kacal da ke aiki a kafatanin yankin arewa maso yammaci da ke kunshe da kimanin mutane miliyan 50, kusan kaso 1 bisa huɗu na yawan jama'an Najeriya. Yanzu kuma sai fannin tsaro, inda haɗin gwiwar sojoji da 'yan sanda suka halaka wasu 'yan bindiga biyar da suka addabi jihar Taraba. Rundunar ta kuma cafke 'yan bindiga 15 a wani samame da ta kai tare da 'yan banga a maɓoyar 'yan bindigar a dazuzzuka da tsaunukan ƙananan hukumomin Sardauna da Bali da Gassol na jihar. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Taraba, DSP Usman Abdullahi, ya tabbatar da kashe 'yan bindigar tare da kame wasu 15 a jihar. Wata majiya ta shaida wa jaridar Aminiya cewa 'yan bindigar sun addabi mazauna yankunan jihar, inda suke sace jama'a masu yawan gaske tare da karɓar miliyoyin nerori a matsayin kuɗin fansa. 'Yan bindigar sun kuma kashe wasu daga cikin waɗanda suka sace ɗan bayan sun karɓi kuɗaɗen fansar. Yawan ta'asar da 'yan ta'addan ke tafkawa ne ya sa hukumomin tsaro suka ƙaddamar da farmaki, a cewar majiyar. To daga Taraba sai makwabciyar ta Adamawa, inda aka ƙona gidaje da shaguna da wasu kadarori na miliyoyin nerori a sabon rikicin al'ummomin Waja da Lunguda da ke karamar hukumar Lafiya Lamurde a jihar ta Adamawa. Rikicin ya faro ne a almurin ranar Litinin, inda wasu ɓata gari suka riƙa cinnawa gidaje da shaguna wuta a garin Lafiya. Kakakin 'yan sandan jihar Adamawa, SP Suleiman Yahaya Nguroje, ya ce ba a samu asarar rai ba a rikicin, amma ɓata garin sun ƙone gidaje huɗu da shaguna 11. A cewarsa, kwamishinan rundunar SK Akande ya ziyarci yankin da aka samu hatsaniyar domin tabbatar da doka da oda a ranar. A cewar rundunar za ta sanya kafar wando da duk wanda aka kama da alaka da tashin tashinar. To nan kuma hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa FRSC ta tabbatar da mutuwar mutane 15, wasu mutum biyar kuma suka samu munanan raunuka a wani hatsarin mota da ya auku a jihar Kogi da ke shiyar tsakiyar ƙasar nan. Kamfanin dillancin labarai na ƙasa NAN ya ruwaito cewa hatsarin ya auku ne bayan da wata motar fasinja ƙirar J5 da wata tankar mai suka yi taho mu gama a garin Kwatan Karfe da ke kan babbar hanyar Lokoja zuwa Abuja da safiyar ranar Talata. Babban kwamandan hukumar kiyaye afkuwar haɗura mai kula da jihar Stephen Dawalong ya ce wani aka kai waɗanda ya ce tuni dai aka kai waɗanda suka samu raunuka zuwa asibiti domin ba su kulawa gaggawa. Mr. Dawalong ya ce saba dokokin hanya da direbobin motar fasinjan ya yi ne suka haddasa afkuwar hatsarin. To Allah ya kyauta. A nan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan mun dawo daga takaitaccen hutu za mu dora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. To madalla. Sai dai kan sannan za ku ji cewa wani masani ya yi hasashen cewar mazauna karkara na iya fuskantar wahalhalu wajen canjin sabon kuɗin naira. Ku biyo masu sashen labaran tattalin arziki da kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai dora inda wani masanin tattalin arziki a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria ya yi hasashen cewa akwai yiwuwar za a iya fuskantar matsalar canjin kuɗi saboda ƙarancin bankuna a yankunan karkara. Farfesa Ahmad Bello Dogarawa, malami a sashen koyar da kasuwanci na jami'ar ne ya yi wannan hasashe a tattaunawarsa da jaridar Aminiya a birnin Zazzau. Ya gargaɗi al'umma da su guji yin fargajaji sai lokaci ya yi wato sai lokaci ya ƙure kafin su garzaya bankuna domin yin canji, duk da cewa akwai ɗan sauran lokaci da aka ɗiba na canjin kuɗaɗen. Dogarawa ya kuma gargaɗi al'ummar arewacin ƙasar nan, musamman ma masu ɗabi'ar ɓoye kuɗaɗe a gida, da su hanzarta miƙa su ga bankuna kafin lokaci ya ƙure. Hakan nan kuma ya ce tuni mutanen kudancin ƙasar nan suka yi wa 'yan arewa nisa a wannan harka. Ya bayar da misali da yawan bankunan al'umma da ke jihar Legas da ya ce sun fi yawan waɗanda ke da shiyar arewacin ƙasar nan gaba ɗaya. Malamin ya kuma buƙaci Babban Bankin Najeriya CBN da ya faɗaɗa hanyoyin faɗakarwarsa ta hanyar yin amfani da limamai da ƙungiyoyin addinai da kuma ƙungiyoyin matasa, saboda su ne suka fi kusa da al'umma. Majalisar Dokokin Ƙasar Gambia ta ba da shawarar da a haramta amfani da magani mallakar kamfanin harhaɗa magunguna na ƙasar India, tare da neman da a gurfanar da kamfanin a gaban kuliya akan mutuwar akalla yara 70 sakamakon kamuwa da ciwon koda. Ya kamata gwamnati ta bi doka akan Maiden Pharmaceuticals saboda fitar da gurɓatattun ƙwayoyi zuwa Gambia, a cewar rahoton kwamitin da aka kafa a watan Oktoba. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO a watan na Oktoba ta ba da sanarwa game da maganin wato magungunan tari guda huɗu da Maiden Pharmaceuticals da ke shiyar arewacin India ke sarrafawa. Gwajin ɗakunan gwaje-gwaje ya gano matakan da kamfanin ya bi wajen sarrafa magungunan, wanda hakan barazana ce babba ga rayuwar yara, a cewar WHO, tare da cewa mai yiwuwa an rarraba magungunan a wasu ƙasashen baya ga Gambia da ke shiyar yammacin Afirka.
Kwamitin Majalisar Dokokin na Gambia ya ba da shawarar a ranar Talata cewa hukumar kula da magunguna ta ƙasar ta jefa sunan kamfanin cikin baƙin littafi da kuma haramta masa amfani da duk wani magani da kamfanin ke sarrafawa tare da sayarwa a kasuwannin Gambia. To daga fannin labaran ƙetare kuma, akalla mutane tara ne suka mutu, sa'an nan wasu da dama suka jikkata a wasu tagwayen hare-haren bam da aka kai tsakiyar ƙasar Somaliya. Rahotanni sun ce an kai harin ne da ƙananan motoci da sanyin safiyar ranar Laraba a garin Mahas. To sai dai an samu rahotanni masu cin karo da juna game da inda aka nufa da harin. Wani shafin intanet da ke da alaƙa da ƙungiyar Al-Shabab ya ce sojojin Somaliya aka nufa da harin, inda wani shafin na intanet mai zaman kansa ke cewa an kai harin ne a kan wani gidan cin abinci, a yayin da kafar yaɗa labaran gwamnati ke cewa an kai harin ne a kan shagunan fararen hula. Jami'an tsaro dai na gudanar da bincike game da wannan lamari. Majalisar Wakilan Amurka ta ɗage zamanta a cikin yamutsi bayan yunkurin da ta yi har sau uku na zaɓen Kevin McCarthy na jam'iyyar Republican a matsayin shugaba, wato ya ci tura. Wannan dai shine karan farko a cikin ƙarni guda da aka kasa zaɓe a ƙuri'ar farko. Ɗan majalisa McCarthy daga jihar California ya sha samun rinjayen yawan ƙuri'un da ake buƙata guda 218 bayan da 'yan majalisu 28 na jam'iyyarsa ta Republican suka juya masa baya, inda suka kwammace su zaɓi Jim Jordan a maimakon sa. Sai dai duk da haka, Mr. McCarthy ya ce zai ci gaba da takara har sai ya yi nasara. A baya shine shugaban marasa rinjaye na majalisar, saboda haka ake sa ran ya zama kakakinta a yanzu bayan da 'yan Republican ɗin suka karɓe rinjaye da majalisar a zaɓen rabin wa'adi na watan Nuwamba. Sai dai kuma idan aka ci gaba da rigima a takarar, to hakan za ta tilasta wa 'yan majalisar su nemi wani ɗan takarar na daban. Tasirin wannan koma bayan shine babu wani aiki da majalisar za ta iya gabatarwa har sai ta naɗa kakakinta. A majalisar dattawa kuma, 'yan jam'iyyar Democrat masu mulkin ƙasar ne ke da rinjaye, abin da ke nufin ba lalle ne mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris ta ci gaba da kaɗa ƙuri'arta ba a duk lokacin da wani batu da ke gaban majalisar ya gamu da cikas. Daga fagen wasanni kuma, Cristiano Ronaldo ya ce aikinsa ya ƙare a Turai, amma ya samu damammaki da dama daga wasu ƙungiyoyi kafin ya koma ƙungiyar Al Nassr ta ƙasar Saudiya. Ya koma Al Nassr ne bayan da ya bar Manchester United bayan wata tattaunawa mai cike da cece-kuce inda ya soki manufofin ƙungiyar. Kaftin ɗin na Portugal mai shekaru 37 ya ce ya samu tayi daga ƙungiyoyi a Brazil, Australia, Amurka da Portugal. Rahotanni sun ce Ronaldo na shirin karɓar albashi mafi girma a tarihin duniyar ƙwallon ƙafa a kan sama da euro miliyan 177 a duk shekara a yarjejeniyar da za ta ƙare har zuwa shekarar 2025. Chelsea na neman yi wa Arsenal kancal a cinikin matashin ɗan wasan Shakhtar Donetsk Mykhailo Mudryk ɗan ƙasar Ukraine, da cewa tuni Gunners ɗin sun daidaita da ɗan wasan mai shekaru 21, inda Stamford Bridge ke son sayan sa, a cewar jaridar Sun. Ga alama Chelsea tana jan kafa wajen biyan euro miliyan 120 na sakin matashin ɗan wasan tsakiya na Argentina Enzo Fernandez, kamar yadda kwantaraginsa da Benfica ta tanadar, kuma ƙungiyar tasa na son lalle sai a biya kuɗin gaba, wato a biya kuɗin gaba ɗaya kafin ta sake shi, a cewar jaridar Telegraph. Alamu na nuni da cewa ɗan wasan tsakiya na Holland Memphis Depay na shirin sake komawa Manchester United, amma kuma kocin Barcelona Xavi yana son ya ci gaba da zama a Nou Camp, inji jaridar Metro. Duk da ƙoƙarin da ɗan bayan Manchester United Aaron Wan-Bissaka ke yi a yanzu, kila ta sayar da ɗan Ingilar a watan Janairu, inji jaridar Athletic. Newcastle United ta kawo ƙarshen zawarcin ɗan gaban Borussia Dortmund ko kuma Borussia Mönchengladbach Marcus Thuram na ƙasar Faransa, inda yanzu kociyan ƙungiyar ta Premier Eddie Howe zai karkatar da hankalinsa akan wasu 'yan wasan na daban, inji jaridar Football Insider.
Bayern Munich da Newcastle da Paris Saint-Germain da kuma Liverpool na shirin gogayya wajen zawarcin matashin ɗan wasan tsakiya na Borussia Mönchengladbach Manu Kone na ƙasar Faransa mai shekaru 21, inji jaridar Fabrizio Romano, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ne Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.